Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zare da abawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Zare da Abawa, shiri na musamman da ke zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa. Sunana Hussein Abdulkadir Dan Hajja, kuma a cikin shirin muna tare da
Alice Bola.
Suleiman Tanko Ibrahim.
Mu ne za mu kasance da ku a cikin shirin Zare da Abawa na wannan sati, kuma shirin Zare da Abawa zai tattauna ne akan maudu'in tsafta. Kun san an ce shi ne rayuwar ɗan adam ko kuma jigon shi gaba ɗaya.
Sosai.
Masu kallo, za mu tattauna ne akan tsafta. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zare da abawa.
E mi silminana on bandiraaɓe, e min Ya'u Lawal Ibrahim Arɗo Daura. Darate min e tashar Mama Africa Hausa, ngam inna hanko rokkata endu musna.
Kasanceɗo e ɗum ɗuma e ɗum sukaaɓe e mawɓe e famarɓe, ɗum ko moye ma to.
Mina masu sukaaɓe, emin nana belɗum Mama Africa Hausa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Shirin Zare da Abawa yakan zuwa muku akan tashar Mama Africa Hausa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zare da abawa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zare da abawa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina muku barka da ƙarasowa.
Barka da Hajiya.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Wato yau saboda za mu yi batu akan tsafta sai na gan ku kawai
A da ai kowa ana fitowa sassaf ai.
Kowa na tsafta.
Kullum haka ake fitowa.
Ka san ai na ga kun mun wayo ne ai. Da ka ga yanda Alice yau ta irin babba ɗin nan, ni ma da ku ga mun, ni ma sai in sako irin malum malum ɗin nan kamar ango.
Nan gaba sai ka shirya.
In ratayo, duk da dai shi wancan na ga bai kwaikwaye ki ba.
To ni ma na yi ma wayon din ne?
Eh mana, ai kai.
A'a, ai irin kaya ɗaya ne muka sa.
Eh to. Ai kai dama kullum cikin kwaikwayo kake.
Kullum bai samu dama ba kenan ya yi kwaikwayo.
Eh, yau bai samu dama ya yi kwaikwayo ba ne. Kin ga da sai ya sako jan riga, ya sako baƙin wando, ya sa baƙin.
Ai jan riga kam ni ba na sa jan riga.
Eh, dama ai ka san ni kyakkyawa ne kuma fari, idan na sa jan riga. Eh.
Ka ji magana kuma.
To masu kallo, yau za mu yi batu ne a kan tsafta. Kun san duk inda aka ce babu tsafta, gurin ba ma zai zaunu ba, ko kuma kai kanka aka ce yau baka da tsafta, Akwai inda in an ce ka je ka shiga ba za ka iya shiga ba. Akwai abubuwan da idan an ce ka yi, kai kanka za ka ji kunyan yin su. Kamar misali irin yanayin da muke ciki yanzu ma. Kin ga wani irin yanayi ne wanda ko wanka ka yi in baka shafa mai ba za ka yi fari. Wankan fa ya zama tsafta, yauwa, kuma za ka gan ka ba kyan gani. Sannan kuma in ka ɗauko kaya za ka sa ya kasance kayan nan suna goge kuma cikin tsafta ka wanke su.
Ko haɗa kalolin kaya ma yakan ɗan ƙara fitowa.
Yauwa, yakan ɗan ƙara fito. Ba ki ga mutumina ba an sha stocking bai fito ba.
Sai a kai na yau dai.
'Yan mata nawa suka ganka a hanya?
To eh, ko da yake dai da sassafe ne na fita.
Ba su fito ba kenan.
Ba su fito ba.
To da yamma dan Allah.
To da yamma ma kuma za ni gida ma.
Kun haɗu a hanya dai.
Kin ba su shawara kenan.
Eh, su haɗu a hanya domin ya kamata a ga fitan shi nan ya haɗu.
Ai ko da yamma man za ni gida, da dare ne zan shiga gida.
To.
To ya yanzu kan ya cika yi aure.
Ka san muna dan boye boye ne.
Sai ka nemi abokiyar zama don bai kamata wankan nan ba wanda.
Kin san auren mu na hanya.
Idan aka yi tsaftan sai ta yaba.
Kuma a zo ana dan wani gefe gefen abun nan boye boye sa a zo a tona ma mutum abun.
Allah dai ya nuna mana ranar auren.
Amin, amin.
Kin san kada mu ji ana gafara sa ba mu ga ƙaho ba.
Yawwa.
A dage.
Ce haka.
Eh. To masu kallo, za mu tattauna akan magana na tsafta, inda kuma za mu fara shi ne abubuwan da muke rayuwa da su a tattare da mu. Kamar misali wannan cututtuka da muke fama da su na wannan zamani, kamar irin cutan sarƙewar numfashi wanda aka fi sani da COVID-19. Ita ma rashin tsafta. Abin da ya sa na ce rashin tsafta, abu ne wanda aka ce tana yin awa 8 a jikin abin da ya kasance ƙarfe ne.
Sosai.
A cikin abubuwan da muke amfani da su kamar na sha, na kamar drinks haka za a ce kenan, abubuwa na ruwa. Akwai wanda abin da ake kwalban kenan ƙarfe ne. Kin gane? Akwai kuma wanda Yauwa, wannan in ka sha ka yar a titi misali, kamar wanda suke tafiya a cikin mota, yake ga kawai kana tafiya a cikin mota ka sha abu ka wurgo shi waje.
Canned drinks kenan.
Idan misali ba fata ake ba, sai wannan cutan sai ta sauka akan wannan ƙarfen. Awa 8 za ta yi akan wannan ƙarfen.
Za ta yi.
Ba lallai kafin wannan awa 8 ɗin ki ce babu wucewan mutane ta gurin ba.
Akwai yara, ina ma 'yan bola masu kwashen kayan bola, eh.
wanda ba su da wayo. Kin gani?
Ko da wayansu masu ina za su yi tunani, za su ce ai wanda ya sha wannan babu dai ba bai da corona. Tunaninsu ba zai kai haka ba.
Sosai.
Ko sun yi tunanin hakan ma dai, ganganci na cikin halaye kamar
Wannan gaskiya ne. Sannan kuma in an wuce wannan, shi kanshi cin abincin a cikin, kana kan abin hawa kuma kana cin abinci, ka gama ka watso shi waje, za ka ga gurin, idan kika fita irin ƙasashen waje haka, za ki ga guri nasu komai a gyare tsaf tsaf.
Wallahi.
Amma ka sha wannan ka wurgo waje, ka ci wannan ka wurgo waje, ka ci ɗan irin ƙunshin nama ɗin nan da ake a leda, ka gama ka wurgo waje kan titi inda kowa yake wucewa, wanda hakan bai dace ba.
Ana kazanta sosai.
Ai ita tsaftan da kake gani ya kamata ya zama, in ji Turawa suka ce primary abun nan responsibility.
Na kowane ɗan adam.
Ka gane? Shine idan mutum ya tashi da safe, tsafta ne abun farko ya kamata, saboda rashin tsafta yake kawo duka wasu irin abubuwan ma da ba ma ko ba da cuta ba. Ka san yanzu idan kana tashi a gida ba ka share a gida, sa samu an samu leda, kamar iska ya hura haka, an samu leda suka abun nan komai ko sun taru a ƙofan gida.
Sun taru a ƙofan
Wata rana in maciji bai shiga wurin ba, kunama za ta shiga.
Kunama zai shiga gurin.
Sosai haka ne.
Sosai ma.
Ka gane? Sai ka gan ma wani lokaci ma sai ka gan mutum ya zama, sai a ce wani baƙo, an samu baƙo kenan, sai a ce a'a, mutane na zama a gidan nan kuwa?
Sosai.
Rashin tsafta ne.
Gaskiya shine tambayan farko da za a yi, akwai mutum a gidan nan kuwa?
Gane? Akwai mutum a gidan nan kuwa? Sai ka gan ka zo wani anguwa ma inda za a share ma jikin bango ma, sai ka gan abun nan
Sosai.
Yana.
me ake kira abun nan Yanan bango ko
Yanan bango.
Duk ya kama.
sai ka gan duk ya kama. Ai wayannan ba abu mai kyau bane.
Sosai haka ne.
Wani su gida ma saka shiga ma kwanon da aka ci abinci jiya aka tattara su, ba za a wanke safin ba.
Sai lokacin an gama girki.
bayan An gama girkin yamma kuma kuda da komai da komai sai su taru a kai.
Ana neman inda za a ci abinci tukunna.
To tun da ka taɓo maganan cikin gida, ka san kin san wani lokaci ku mata, zan danganta tun da an shigo cikin gida ne, wani lokaci ku mata kuna da wani hali, za ka ga matan gida ta tashi da safe, an ci abinci an karya, Miji ya tafi gurin aiki, abin da ya kamata ta yi next shine ta ɗauki abubuwan da aka ci abinci
Ka gane?
A wanke, A ɗan kintsa su
ta je ta wanke. Amma sai kaga an ɗauka an je an kai wurin wanke-wanken, ita kuma ta tafi wani ɗakin kallo ko kuma ta tsaya a cikin gida fira. Ƙudaje, ƙwari suna hawa kan wannan, ƙadangaru sun taru kai, duk suna hawa, irin ko tsuntsaye ma irin na sama masu wucewa za su iya sauko da bayan gari haka kuma ya zo ya sauka akan wannan abubuwan, wanda kuma hakan bai dace ba, kuma wannan hali ne irin naku na mata.
Ƙadangaru duk sun taru kai. Za su sauko ai. Bai dace ba gaskiya. Gaskiya baka yi karya nan ba, wannan laifi akan mata yake, wannan rashin tsaftata abubuwan girki da cin abinci. Shi fa kwanuka fa ba abu mai wuyan kimtsawa ba ne. Ina hali mutum na gama cin abinci ma ya wanke shi. Balle ma yanzu zamani a kicin a ciki akwai ɗan sink, akwai komai a cikin ɗaki, ba wahalan fita waje ba na ebo ruwa ko wata abu mai wuya.
A ciki da za ka ɗan wanke.
Abu,
Muddin mutum ya ci abinci, kai hatta bai kamata ma ya kai lokacin da har wai sai an tara kwanuka ma har
Ai bai kamata ya kai sai an tara kwano ba.
Sannan
matan gida ne tukunna tana wankewa.
A'a.
Yanzu inda zamani yake ma kowa ma zai iya wanke kwanansa.
Ai wani lokaci ita irin wannan hali tana tashi ne daga gidan inda yara suka tashi.
Banda a ce
Kina yarantaka sai a gan an ci abinci, ita yarinyan ko kuma yaron ba zai iya ɗauki kwanon ma fa a kai inda ma za a wanke, matsala ne.
Yana masa ya mishi waya.
Sai ka gani wayansu gida ka shiga haka, yara suka ci abinci su bar kwanon kawai.
Za a bar ma uwan ne ta zo ta kwashe.
Kwanon na can, wannan wancan kwanon na can, sai aka tashi neman abinci, aka tashi girkin, shine za a ji ana ɗauki wannan daga nan, a ɗauki wancan daga nan.
Kuma ka san yaro ya tashi da yunwa yana neman abinci, bare fa kintsa kanshi ya wanke kwanon nan da kyau ba.
Ya tashi. Kin gani? Ina.
Zai sa ruwa kawai ya ɗaure shi dai yana hanzari a basu abinci ya ci.
Sa ruwa ne kawai, ya ɗaure kawai ya ci abinci.
To banda wannan ma, idan mun bar ta ɓangaren shi kanshi tsaftan abubuwan cin abincin, su kansu yaran ƙanana kamata ya a ce daga tashin su, a matsayin ki na uwa kin kama su, kin masu wanka, kin kintsa su, kin sa musu sabon kaya wankakke, sannan koma menene sai su fara yi.
Wanka sosai.
To amma yanzu sai ki ga wani yaron ma daga tashin shi da safe, musamman idan aka ce miki lokacin sanyi ne irin wannan, za ki ga yaron ya fita waje.
Sosai. Waje.
Wani ma babu kayan kirki a kan shi, ba a sa mai wando ba, haka ya fito waje kawai, ya fito shi dai kawai ga nan, kuma a matsayin shi na yaro wanda bai da hankalin da wayan kanshi wanda zai kintsa kanshi, bai kamata a ce an bar yaro mai ƙananan shekaru da safe ya fito waje ba tare da an ce an yi mai wanka an kintsa shi.
A jikinsa sosai. Wayon kintsa kansa.
Idan kamar ke ne yanzu kawai kin taho kan anguwan, sai kika hango yaron daga nesa an mai wanka an kintsa shi, ga safan shi, ga hulan sanyi, za ki so ma ki ɗauke shi.
Burge ni wallahi zai yi. Zai burge aka so ka san yaron gidan waye ne. Yara haka ne zaka ga yawanci mutane na jan su jiki.
To yawancin yaran kuma masu wa'inda za ki ga haka, wasu ma suna fitsarin kwance.
Suna son,
Za ki ga yaron in kika ko kusa da shi za ki ji zarni kawai yake.
Warin fitsari kawai.
Ai wannan maganan fitsarin nan ma ka tan taɓa wani wuri.
Gaskiya.
Saboda matanmu na gida, ni ma ina roke su a wannan magana. Zaka gan yara sun yi fitsari, wancan abin da suka kwanta kai ma sai ta zama matsala.
Katifan ba za a fitar ba.
Idan kina da yaro, kuma akwai wani turawa sun da mana saukin ayyuka yanzu nan. Akwai roban da ake saya, ledan da yara suna kwanta kai, da safe sai ki kwashe shi.
Tabbas,
To ke da baki da shi, yaro ya yi fitsari a kan gadon nan, ya kamata da kika tashi da safe sai ki ɗauki gadon nan ki fitar da shi.
Yanzu ai ba sai ta nema ledan bature ba ma.
Ɗora shi a rana. Yawwa, akwai ma pampers ko na yara ko me.
Akwai leda, Akwai yaran da masu wuce shekarun pampers. Ina ma irin ledan fiya wata babba ko su ledan buhun siminti.
Okay, ledan buhun siga.
Yawwa, suna da ƙarfi ledan nan. Su ake ɗaurawa a kan gado.
Wanda za a shimfiɗa
ɗaura a kan gado. Kina ji ko? Sai a dan ɗaura kan gado, yara su kwana a kai. Amma sai ka gan gari na waye su bar gadon haka, komi haka.
Fitsari da wari.
In ka shiga ɗakin ma wari
Ko miyau ba za
Wallahi ba za ka iya cin abinci ba.
Wai sai ka gan wani wayansu mutane ma gyara gidan gadon da kina kwana a kai, wai sai ranar da za a yi buki a cikin gida tukun.
Ake.
Kamin a zo ana tashi ana gyara ɗaki, a kwashe kafet, a kwashe mene mene, a ɗauki gado a zo ana shara.
Wanda Hausawa suke ce ma kwale ma.
To kaga batun yara ma masu fitsarin kwancen nan. Hatta warin nan fa bai ƙare wai a ɗaki ba, warin jiki inda ake ce body odor ɗin nan.
Warin jiki.
A haka yake fara. Yaro ya tashi da safe bai saba da wankan safen nan ba. Ko mai fitsarin kwance ko wanda baya fitsarin kwance, yaro ya kamata yana tashiwa da safen nan a wanke jiki.
Yawanci iyaye zaka ji excuse ɗinsu, za su ce a akwai sanyi, akwai ruwan ɗumi. Yaro fa idan abin da jiki ya saba, Shikenan.
saba.
Idan ka saba mishi da wankan safen nan, ya tashi ta ɗaura masa ruwan wanka mai ɗumi, ya wasa, Ya kintsa gurin da yake zama, shikenan.
Ya wanka. Sosai, idan ma idan ma ranaku ne irin na makaranta, ya je makaranta, ya shiga cikin
Tsaftan nan ma fa.
Ai za ki ga ma duk ranar da yaron bai ma yi wankan ba, tun da ya riga ya saba, ba zai ji jikin shi
'yan uwan shi ɗalibai.
Ba zai ji daɗin jikinsa ba.
daidai ba.
Tsaftan nan ma ya haɗu da harkan tarbiyya ne. Inda ka ba yaro tarbiyya, haka zai tashi da tsaftan nan. Shi yasa aka samu yanzu mutane da dama sun girma, aka samu kato da yana wari a titi.
Yana wari a titi.
Kila ya wanka ma da safe, body odor nan ya riga da ya kama jiki. Kamar yau da safe na fita, ina hira da ƙawata da muna hanyar fita a gida. Na ce ko ma mene sana'an mutum, ko ma sana'a kan kwashe gwata ne, dan Allah na wanka da safe kama bar gida. Tana dariya. Wato motan da na shiga, bus, numfashi da kyar, kaina fa na sa ta window.
Kai.
Wallahi, domin direban nan ko ya yi wanka bai yi wanka ba, Allah ne kaɗai ya sani, amma kaga karnin jikin nan.
Killa ma samu ki.
Yawwa, wani kuma wani sana'an shi yana ganin zai fita ya yi datti ne, a'a zai je shagon makanikin shi, a'a shi kafinta ne, a'a shi lebura ne, yana ga tun da jikinsa ma zai yi datti, ba amfanin yin wanka.
Tun shekaran jiya ma ya yi wanka ba sani ba. Haba. Ai wannan maganan da kika yi nan.
Zai ce sai ya gama. To zufan jikin nan gaskiya ƙarni.
Akwai ranar da Mun ina abin nan, wannan gari a Ibadan. Muna garin nan, akwai irin kasan irin okada nasu nan da masu abin nan. Sai na shiga garin, ina ganin su okada fa, wai mai tuka babur ya yi wanka, ya sa, ya yi kwalliya, ya sa kaya, ya sa abin nan, turare a jiki.
Turarensa.
Sai akwai ran sai na zo na tambaye ɗayan nasu, na ce, "A'a, ku babur kuma kuna tuka okada, ga irin wankan da kuka yi." Suka ce mun abin da ya ce wannan mutum ya ce ai idan ba su yi wankan nan ba, masu su fasinja ba su ƙara
Ba su samu
Ba su hawa ba.
taba hawo mashin ba.
Na gode musu.
Ka gani?
Kaga
Abin da suka tsara ma ba wai sai an sa ka yi ba.
mana. To ai wani magana shi aikin acaɓan nan shine ofishinsu.
Haka ne.
Shine ofishinsu.
Wannan gaskiya ne.
Inda wani yake fita ya je ofishinsa mai tebur da kujeru
Shine ya kamata, yes.
Shi ma haka ne.
ya zauna. To shi fa kan mashin ɗin nan shine ofishinsa. Sai ya kinsa kan shi ya je.
Wannan gaskiya ne.
Ni man na ga yayi gayu ya haɗu, ai zan hau mashin ɗinsa.
Wannan gaskiya ne. Da Da kai maganan da ka taɓo maganan 'yan acaɓa kuma, sai na ga ya kamata su ma maza, musamman maza, idan aka ce maza, gauraye, idan aka taɓo fannin gauraye, shi ma nan akwai gyararraki da kuma abubuwan da ya kamata a ce mun tattauna akai. Amma kafin mu tattauna akan wannan, za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu tattauna. Masu kallo, ku jirace mu, muna dawowa jim kaɗan.
Ra'ayi riga. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Assalamu alaikum, sunana Izzatu Umar. Shirin Ra'ayi Riga kenan kai tsaye da ke zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi
Baki ɗaya. Mu ma masu ruwa ba a bar mu a baya ba.
Tunda mu ma ba a bar mu a baya ba, kuma ku kasance da Mama Afirka Hausa.
Domin wannan tashar ta kowa da kowa ce.
Wayyo Allah mama na.
Wayyo Allah mama na.
In na ce muku mama na,
sai ku bi ni ku ce mama na.
Mama na, mama na, mai share hawaye na. Mama na, mama na, mai share hawaye na.
Ni Sa'ida Aminiya ina alfahari da al'adun Hausa.
Al'adun Hausa al'adu ne mabambanta kuma kyawawa.
Daga cikin al'adun Hausa muna da kyawawan shiga irin ta Hausawa.
Shiga irin ta Fulani.
Shigar Bare-bari masu ado da lafaya.
Al'adu da shiga na Hausawa ba su tsaya nan ba.
Ku ci gaba da bin mu a tashar Mama Africa Hausa domin zaƙulo muku wannan mabambantan yaruka daban-daban.
Ni Alice Bwala ina tare da ku domin ci gaban tashar Mama Africa Hausa.
Domin Mama Africa Hausa uwa ce ba da mama.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Tasha 272.
TSTV Africa, connecting your world.
Shirin Zare da Abawa yake zuwa muku akan tashar Mama Africa Hausa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma kada ku manta, idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo gaban akwatin talabijin ɗinmu, shirin Zare da Abawa ne yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Barka
In ban manta ba, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci muna bayani ne akan maza. Na ce mazan ma musamman gwagware. Abin da yasa zan taɓa gwagware shine shi gauro, kin ji yana dariya, anya.
Amma ni na tsafta din ai.
Eh, na gani.
A'a, kana tsafta.
Eh, tunda
Tanko kuma ya girma cikin mata bai tsafta ba, me zai yi?
Ka san an ce idan malami An ce malamin mai wa'azi ya kamata a ce an gan example kaman abun ya ɗauki
Gaskiya, abin da yake koyarwa dole.
yawwa, abin da yake koyarwa.
To amma kuma in kaga malam bai taka ba, bai ji kiɗa ba.
Ka gane?
Haka dai.
To kin san shi namiji musamman idan aka ce miki bai da aure, saboda idan yana da aure wasu abubuwan matan da ke gidan shi takan gyara wasu abubuwa.
Takan gyara su.
Maza samari za ki ga mutum ko riga ya cire, nan inda ya cire ta nan zai batta.
Sosai.
An shiga wanka an fito, gashi dai fa an yi wankan an fito, kayan da aka shiga da shi kin san dole akwai ɗan danshi danshin wannan a jiki.
Can aka bari. Sosai. Ruwa, ruwan wankan.
Ruwa a jiki. Ka zo ka kimshe shi a ɗaki kan katifa.
Gaskiya.
Dole zai dinga tashi.
Sosai. A kwana tashi ɗaki ya ɗau damshi ai.
Shine za ki ga shine za ki ga in kika shiga ɗakin za ki rasa ƙanshi yake ko wari.
Gaskiya.
Komin irin turaren da ka sa a ɗakin ba zai yi ba.
Ba zai kama
An dawo da takalmi irin wa'innan masu rufi da muke sawa. Idan ka zo da takalmin nan ka cire, dole akwai wani ɗan tashi da yake wani lokaci irin na su safa da kuma za a ɗauka.
Sosai.
A kai ɗaki.
Ai
An je da yamma an buga ƙwallo, shi ma wannan boot ɗin da ake sawa na ƙwallo an shigar ɗaki.
An shigar ɗaki. An cire safa, an wurga kafa ɗaya nan, kafa ɗaya can.
Ai, an ma ba An ba da shawara, ya fi ba da aka ba da shawara masu sa takalmi ma. Ya kamata an ce in ka dawo daga aiki ko ina ne, ka cire takalmin nan, ka ɗora shi inda iska zai shiga sosai.
zai shiga
Shine yasa ya kamata a ce idan kana aikin ofis ne ko kowane aikin da ya kamata a ce ka samu takalmi iri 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 iri, saboda wanda ka sa yau, ka san idan ka koma sa shi gobe, warin nan killa bai gama fita
Ko ma wani aiki, ko fitan yawo ka yi.
Bai gama fita
ba, sai ka sa wannan a rana.
fita ba.
Ka gane?
Haka dai.
Wurin maza kenan. Kuma ina mazan masu yin irin wanda suke da mata a gida, sai ka gan suka zo suka fi dawo daga aiki, suka cire riga, rigan killa da zufa A jiki.
A jiki.
Sun
Ya kamata a ce a dan shanye shi kaɗan, iska
Shanya, eh.
In ba shanye ba ma, ana akwai gurin tara kayan wanki ai.
ya dan shiga. Yawwa, za a tara shi. Za a je a wanke. Amma za ka ga mutum ya zo kawai ya cire kayan kawai, kayan ma, rigan ma kan gado ne ya cire shi ya sa.
A gurin zai bar.
Da ya shiga ko ya je ya yi fitsari ne ko ya mene, sai ya dawo kawai ya kwanta kan kayan ma, bacci kenan, sai gobe da za tashi.
Musamman masu A kai. Shikenan, sai gobe Kuma. Musamman masu matan, wani lokaci zaka ga ta gyara gadonta, ta shimfiɗa komai, in ya shigo daga zaran ya shigo kai ko irin ɗan kafet ɗin nan ne a ciki, in ya
Wallahi. Abun ban haushi.
Ji wani mutumin na
zauna ya zauna.
Abun ban haushi.
da muka taba zama da su, idan mijin ya fara zuwa gida, idan ta gyara gadon, mijin ta zo sai ta ce, "Ah, ka sace ka dawo yanzu ka lalata mun gado, gadon nan da na gyara yanzu yanzu."
To Kaga a hakan ba ta ma marmarin dawowansa.
Ba ta marmarin dawowan shi kenan.
Namiji mai tsafta.
Sai mijin ta ce, "Ki fita shanin me gyaran gado, wai mun kama kiwon ne ko mene mene."
Namiji mai kintsa jiki.
A'a, ai ka ba haka bane. Ya
Sosai haka.
Wani zaka ga saurayi ma ya gyara gadonsa ya yi tsatsaf, wai abokanansa su shigo ɗaki za su ce, "A'a, kana expecting budurwa ne?"
kamata ce kana da tsafta. Yawwa.
Ya gado kamar wato wasu mazan ba su saba da tsaftan ba kwata-kwata.
Haka ne kuma. 'Yan maza kuma sun iya wannan wallahi.
Da har in ran da suka yi tsaftan nan zaka fara ji cewa a kana jiran budurwa ne za ta zo, za ka yi baki ne.
Sosai.
Hakan bai kamata ba.
To ai ba a saba ba.
Ba a saba ba.
In ɗan ƙauye a birni.
Namiji fa Yawwa, namiji mai rashin kinsa jikinsa gaskiya wahala ne gare matansa. Ba za ta ji daɗin zama da shi ba.
Gaskiya sosai.
'Ya'yanka ma kwata-kwata baka ta da su da tarbiyyan tsafta.
To an dawo an zo an ce oyoyo baba, an samu baba, an rungumi baba, an ji canjin yanayi.
Musamman namiji, Yawwa, gwanda 'ya mace ma za ta fara kwaikwayar uwarta, kila ta saba da tsafta.
Gobe ai ba za a je ba.
Mata ma aka ga tun ba su kai ko ina ba sun fara sa jan baki, gazal, wanka wanka.
Sosai.
Amma maza da shike sun saba, sun ga daddy in ya zo.
In ji wani abokina ya ce yanda ni nake sa farin kaya, shi bai zai iya ba. Na ce ai rashin tsaftan kenan.
Ka gani.
Kuma kaga kayan maza irin kwala ɗin nan na sama yana da wani abu. A koda yaushe idan ka sa ka fita ka je kai aiki ka dawo, ya kamata a ce ka duba. Saboda wannan kwala ɗin akwai wani cuta da yake kama da ake ce ma ƙyanƙyaro, ta
Layin nan akwai kama datti,
A nan.
jikin wannan kwala ɗin ne ake samun shi.
Yake kama jiki. Gaskiya.
Idan baka kiyayewa da tsaftan wannan gurin, to gaskiya babu abin da zai hana maƙyanƙyaro kama ƙeyanka. Kin gani, idan kai mai iyali ne, an ce maman ta ji ƙaran motanka ko kuma ƙaran dawowanka, ta tun daga waje ta ji ta ce, "Zainab, je ki duba ga baban ku can ta dawo."
Gaskiya.
Ta san in ta je ta runguma ta ji canjin yanayi, sai ta ce, "Aliyu, je ka anso jakan da ke bayan."
Ana yin haka.
Kaga ina ranar
To amma ka san tsaftan nan ma kaɗai bai kare akan maza ba, mata. Na mata ma shi ya fi amfani.
Sosai.
Tsafta dai baran ce dai akwai jinsin da ya fi amfani ba, amma gaskiya gaskiya mace dai, tsaftan mace yana da matukan amfani fiye da na jinsin namiji. Domin ita jikin mace sai da kula sosai. In ba kula in nan kwata-kwata, ke kanki ba za ki yi sha'awan jikinki ba, balle a samu namiji da zai Yawwa, da zai iya
Wanda zai tsaya da ke.
Sosai.
zama da ke, balle har ya aure ki. Musamman mata lokacin al'adan nan, tsaftan nan ya kamata kowane awa 2, 3, 4 ya kamata, ba wai sai an yi wanka ga baki ɗaya ba, a dai tsaftace jiki, a kintsa, a fesa turare. Kuma ba ya lokacin ba ne mace za ta fara a'a abubuwa dai da zai sa ta zufa sosai. Kula da jikin nan, abincin da zaka ci ma yana da amfani ma ya mace. Tana cin fruits, tana shan ruwa da yawa. Ko ba su kamar da na faɗa, ba sai ta yi wanka ga baki ɗaya kowace awa 4, 3 nan ba dai, amma dai ta tsaftace jikinta, ta kintsa sosai.
Jikinta. Sosai.
Domin yara ma na girma, Ba daɗi kwata-kwata.
Ba daɗi. Gaskiya.
Warin nan ba kowa ba ne yake so, kuma abun kunya ne. Musamman ka fita waje ma wani ya zauna kusa da kai ya ce,
Sosai.
Eh,
"Me ke wari?" Ba za a gaya maka ba fa, me ke wari?
Me ke wari ne ba za a Haka ne.
Hannunka mai sanda.
Yawwa, kunyan nan bai kamata
Yanda kika san kanki kuma sai ki gan ba ki
kwata-kwata, yawwa,
Kin ji
comfortable kuma ba sai
you are not
kunya.
ki maybe wani
comfortable, za ki fara karantan kanki, za ki ga shigan cikin mutane zai fara miki kunya.
man ma zai ki fara zama ke kaɗai. Wani lokaci sai ki shiga irin abokanan ki a ce, a'a, ki zo ki zama tare da mu mana, sai ki ce a'a, ina son zauna a nan.
Yawwa, hakan ma bai kamata ba. Ina an zauna a gefe.
Eh, bayan da kika san abun matsalan ki.
Hakan ne. Sosai.
Kin gani bai da kyau.
Jiki zai fara haifar da wasu kurajen da bai kamata ba. Mace, tsaftar mace na da amfani sosai.
Wannan
Kowace mace kuma ta san haka. Wasu kuma da dama sun san ba su samu koyaswan nan da suke girma ba. Amma tun da har ta girma ta shiga cikin mutane, tana
Ina ma
Mutane.
da ƙawaye, ai ta yi koyo.
Ina ma mata
Sosai.
Sai ta fara yin
Kuma
mata masu haihuwa a asibiti ma.
haka.
Wani
Yawwa,
Maganan
yawwa.
yawwa, asibiti.
asibiti ma. Asibiti ma haka.
Gaskiya.
To ai tun daga gida ne, saboda wani lokaci sai ki ga mace a gida saboda rashin tsaftan ya kai mata har za ki ga irin jajiki ake ce ma zanin ko mene ne, za ki ga an ɗauki zani ne kawai an ɗaura shi har ƙirji, an bar brazier a waje kawai an ɗaura nan.
Eh, gaskiya. A waje.
Miji ko da yaushe ya shigo gida ya gan ki a haka ba zai ji daɗi ba.
Ba daɗi.
Babu wani kwalliya, babu wanka, kawai ko da yaushe ya shigo ya gan ki da wannan ɗaurin zanin shine gobe gobe in ya fita kuma shi ya ga wata ta shafa jan-baki, ta ja gazal, ta ɗaura ɗankwali, ta ɗan karkace, to ni ma in na karkace to shi
Babu gaskiya. An ɗaura zani kamar tsohuwa mai tsohuwa 'yar kasuwa. Ta haɗu da kyau. Yawwa.
A zai ce a'a, bari mu ɗan karkace
yawwa.
Ga kayan ƙanshin nan ma.
da wannan ita ma.
Kuma sai an zo an ce ga ta za a kawo miki, ki ɗaura hannu a ka.
Ga kayan ƙanshin nan.
Sai ki ce ba miki adalci ba.
Mace dai mai ƙanshi.
Haba ke dai bari.
Wallahi ko ba mace da ta haɗu sosai ba ne dai, ƙanshin nan dai wallahi
Eh.
To ai shi shi kanshi wannan abun da suke yi na in za a yi aure, meye sunan shi ne, dilka ne ko?
yana jan hankalin mutane.
Wanda yake sa jikin mace
Dilka, eh.
Ai
ƙamshi.
Eh.
Ya kamata a ce ba sai za a yi aure ake
in gaya miki mana Alice.
Ba sai za a yi aure ba.
yin shi ba.
In gaya miki mana Alice.
Eh.
Akwai ranar da muna tafiya. Sai ga yarinyar nan dai idan ka ganta daga can mai nisa za ka ce kai, wannan yarinya ma me zan yi da ita. Sai da ta kusa da mu tana matso kusa sai ta zo ta wuce mu.
Ƙanshi.
Malam, kanshin da muka ji sai na dan juya baya haka kai a'a.
Ƙanshi. 'Yar Borno ce ko? 'Yar Borno ce. Amma dai ka san Borno gidan tulare.
Oh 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 oh, ase tana sa ce okay yar Borno ce, okay bari in yarda dai
A'a, gidan tulare.
A'a,
bari bari a
A'a.
a'a, kai dai kawai fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, ka dai ga abun ya burge ka.
A'a, a ce ma ba 'yar Borno ba ce, amma dai ka san.
Malam, maganar nan ko sai muka juya muka ce kai, wannan turare ba ma maganar yarinyar kuma
Eh.
To ka gani.
turaren nan dai kawai dai.
Kuma za ka so ka mata magana domin turaren
Ka gani
Sosai haka ne.
nan.
tsaftancin nan.
Sosai.
Ka yi dogon ido na kama ka.
Eh, amma dai ina gan kamar yarinyar nan yar Borno ne kuwa.
Ko ba 'yar Borno ba, amma dai mun san Borno ne gidan
A tunanina ina gan kaman
To shikenan, bari raba muku gaddama ko ma ta ina ne, masu kallon mu na san su za su tantance.
turare. Gidan turare.
Masu kallon shirin Zare da Abawa yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zare da abawa.
Wannan shine Mama Africa, muna nan tare da superstars gaba ɗaya. Ga Yakubu Muhammad ya shigo, ga Sani Danja, ni ne nan naku Uzi Usman Jarumi.
Sunana Yakubu Muhammad.
Sunana Sani Danja. To, ci gaba da kallon Mama Africa from TSTV.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Shirin Zare da Abawa yake zuwa muku akan tashar Mama Africa Hausa.
Daga hutun takaitaccen lokaci kuma kada ku manta shirin Zare da Abawa ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Barkanmu da dawowa.
Barka ɗan Hajiya.
Eh, Alhaji namu na Hajiya. Ina gansa.
Me ido ɗaya. To Malama Alice, kin san duk inda aka taɓa tsafta ya kamata a waiwayi ba kada mu tuya mu manta da albasa.
Sosai.
Kuma ba a fafe gora ranar tafiya. Kada mu manta da asibiti.
Gaskiya wannan ma wani Sensitive guri ne na tsafta.
Sosai.
Wai shin asibiti yanzu ya kamata guri ne mafi tsafta a ko ina? In ma har cikin gidanka mutum bai ajiye tsafta ba, asibitin nan ya kamata tsaftan nan gaskiya ya kasance.
ya kasance akwai shi.
Domin an san dattin nan fa na jawo rashin lafiya.
Saboda guri ne na neman lafiya. Rashin lafiya.
Kuma a ce asibiti gidan marasa lafiya kuma ana ƙazanta, ai ka kashe masu zaman asibitin kenan.
Sosai, wannan gaskiya ne.
Amma kuma a hakan muna samun lokacin da mutum zai je asibiti da lafiyansa. Wato ka je jinyan ɗan uwa a ce ku yauwa mara lafiya a asibiti.
mara lafiya,
Tana kwance a gado, a ce ulcer ne kai ta asibiti, an ba ku gado. Ba ku yi sati ɗaya ba malaria ya fara. Duk me sauro.
Ana kukan targaɗe, karaya ta samu.
Ana wani ga wata.
Yauwa. Ka je jinyan ulcer asibiti, a kwana a tashi malaria ya shiga. Ba don komai ba, wundunan asibiti babu net. Babu gidan sauro a gado da za a ɗaura, ko akwai ma ba a yi treating ɗinsu ba. Ruwa ya kwanta ta wajen asibiti, ciyawa duk ya girma, sauro dai da sauran kazantansu.
Wa'inda kafin a basu wa'inda kafin a basu gado kuma masu yin amai a irin gefen asibiti Duk ba a goge ba.
Ba a goge ba. Kuma da dama ka samu ma'aikatan asibiti da ba sa da sha'awan yin aikinsu, musamman masu shara. Zaka ga za a yi sharan nan ba yi da kyau ba a asibiti, an ɗan dai yi sama-sama dai kawai gudun magana a ce ba a yi ba.
Ba a yi ba.
Kuda za su taru. Ka san harkan cholera kuma.
Sosai.
Kuɗin nan sun taru, an ci abinci asibiti, kuma ba gida ba ne da zaka ce ka samu isasshen guri a wanke hannu ka kintsa kwanukanka. Babu abu zai faɗi, zaka ɗaga hannunka ya taɓa. Ka je gaisuwa wani gado, ka sa dafa hannu akan gado, a ya jiki ya wannan, ka wuce ka an ce kana cin apple ko lemu, ka je aka ce likita ya ce in sha lemu, ka je ɗan hannun nan ka sake ɗau lemu.
Gado. Ya ce in sha, ka je ka tafa, Ka sha.
Neman lafiya ka kara cuta. Ka gani?
Shine ai na ce garin neman ƙiba an nemo rama.
Ta an nemo rama. Gaskiya tsaftan asibiti yana da amfani sosai, kuma wannan za a ja kunne ne musamman ma gwamnati.
Sosai, sosai.
Na biyu kuma, kan da ka je asibiti in jinyan marasa lafiya, gaskiya sai ka yi kula sosai. Domin idan ba a yi hankali ba, an sallame wannan sati za ku dawo.
Sosai. Kai da kai jinyan ka dawo asibiti.
Yawwa, aka sallame wanda ya gama jinya, kai kuma za a dawo ka, za ku ta juyi kenan.
Wannan shine ake ce ma ƙare dangi.
Yawwa, za ku ɗau U-turn ku dawo asibiti kenan.
Ina irin masu rashin lafiyan da za a ce okay, kina kan gado, ko mace ne ko namiji ne ma, ana kan gado dai mara lafiya. Ya kamata lokaci ya yi a ɗauke shi ko ita ma a kai wajen wanka a ɗan wanke jikin. Saboda ba a ce okay kina kan gado ba don da baki je ko ina ba, ba za ki yi wanka ba, ba haka ba ne.
A'a, ba haka ba ne.
Ya kamata a ce kullum kowace gari ya waye aka yi wankan nan, kika karɓi allura naki da ya kamata, kika sha maganin da ya kamata, a canza zanin gado, a yi miki wanka, a wanke, a goge inda ya kamata a goge.
Ka san tsafta ma fa lafiya ne. Na san a kowane lokaci, ba za mu ce kullum ba ne a rayuwarmu muke wankan safen nan kullum.
Tsafta lafiya ne.
Akwai lokacin da kana da uzuri, ya kamata ka fita ka yi wani abu da sassafe. Ya kake jin jikinka idan har baka samu ka yi wankan nan ba? Ko ran da baka tashi da ofis da wuri ba, ka yi aiki dare har ka bar ƙarfe 10 dare a ce kana ofis. Wallahi zai kai wani lokacin da jikinka zai fara wani mintsinin ka
Ai wani lokaci zan tashi a bacci ma, na tashi a bacci zan ji kamar na ciwon kai. Amma idan na je na yi wankan nan da safen nan, sai ka ji na ji wani ƙarfi ne.
Na gode maka. Zaka ji lafiya.
Ina ranar da muka fita daga wani wuri, sai na gaji. Na gaji da na gaji sosai, sai ina tunanin a'a, zan iya sake shiga ofis in yi aikin dare yau kuwa. Sai na ce kai, in dan kwanta kaɗan. Na ce kai, bari in tashi in dan wasa ruwa a jiki.
Ka yi wanka. Zaka ji.
Malam, ina wasa ruwan nan a jiki, da gudu na tashi na shiga ofis.
Shikenan. Gaskiya wanka lafiya ne.
Ka gani?
To ina ma marasa lafiya da dama jiki ba
Wanka ma yana cikin bada lafiya.
Ya
ƙarfi sosai.
ba ƙarfi.
A zo kuma baka tsaftace jiki ba, baka yi wanka ba.
Jiki ya Kuma wannan wankan yana buɗe hanyoyin iska.
Kai. Yawwa.
Hanyoyi irin wannan hanyoyin na gashi wanda iska yake shiga.
Zaka ji daɗin jikinka.
Kai kanka zaka ji daɗin jikinka.
Yawwa, gaskiya Tsaftan asibiti na da amfani sosai.
Gaskiya wanka tsafta dai yana da kyau.
Likitoci ma da kuma su nurses, musamman ɓangaren haihuwa, masu ungozoma kenan da sauransu.
Unguwan zoma.
Yawwa.
Unguwan zoma.
Sai sun kula da tsaftan mata musamman. Kaga shi idan infection, wato sanyi, ya shiga mace, akwai damuwa sosai. Hakan yakan hana haihuwa. Akwai mata da yawa da rashin haihuwansu ba komai ba ne, likitoci sun koya mana wannan, ba komai ba ne, rashin tsaftan nan ne.
Datti sun taru sun taru har su toshe mahaifa. A ta neman magani duk bai kai na magani ba, duk rashin tsafta ne. So likitocin asibiti ma sai sun yi kula, don zaman ka likita ma baka yi tsafta a asibiti ba, kai ma ka buɗe wa kanka hanyar cuta kenan. Musamman yanzu masu duba marasa lafiya ba su sa hand glove ba, ba su shafa sanitizer ba, ba komai ba, a taɓa wannan marasa lafiya wanda kila gobe zai warke ma, ka kwashi cuta a hannunka, ka je ka ɗaura ma wani, ga kai ma kanka ka je gida, ga 'ya'ya, ga madam.
A kai sake a kai wancan daji. Cutan.
Gaskiya tsaftan asibiti na da mahimmanci sosai.
Akwai lokacin da aka yi maganan wannan COVID-19 nan, fita da sarfa, wanda likitan da zai je yi testing na ya duba testing na mai ciwon, Sai shi kuma bai ɗauki hand glove ya sa ba.
Mai COVID ɗin. Ta, kaga.
Ana magana yana testing shi nan, shi mai COVID-19 din da aka zo testing nashi, shi ya tashi a lafiya, likitan kuma ya mutu.
Ya kwanta, ka gani.
Ɗa kwance, uwa kwance.
Abun nan ma ya faru lokacin Ebola ɗin nan da ko Lassa fever da ake faɗa.
Yawwa, su ya faru lokacin Ebola.
Kin gani? Sai ka je ka yi testing na mutum, ya kamata kai ma kai da Ai jinin ne kake da shi, kai ma mutum ne, ya kamata a ce ka sa hand glove, ka sa komai, ka shirya kanka kamin ka je shiga ɗakin za ka yi testing.
Gaskiya ana kiyayewa. Gaskiya kuma wannan ma fa ya shafi 'yan kasuwa masu sayar da abinci, musamman abinci fresh, wato perishable abinci su tumatur, alayyahu, barkono da sauransu.
Masu sai da nama.
Yawwa, masu fruits.
sai da nama, fruits haka.
Gaskiya wannan a kasuwa sai an kula da tsafta sosai, domin ba kowa ba ne yake wanke abincinsa da gishiri. Amma dai duk da yawwa
Kawai wani daga inda ya je ya saro a kawai in ya zo ya aje a nan.
Ina ma masu zuwa kasuwa karas suna tayi ma basu gama tayi ba sun ɗauka sun fara sa a baki.
Sun ɗauka ji. Ma wannan
Shi kuma mai sayarwa ya gama kazantan shi, tofan yawu, fashe bajin da ana kazanta a kasuwa gaskiya.
Kamar kin ga irin su karas, yalo, rake, wasu wa'inda ake ɗaukowa daga fadama ɗin nan, da ruwan fadaman za a wanke.
Rake da su lemu haka.
Ai sai in baka labarin wani mai rake inda na daina shan rake.
Kuma a zo a kawo ka.
Shekaru da shekaru na daina shan rake. Ai akwai wani rana lokacin da muke boko, an fito a lectures. Sai ga mai rake na wucewa, ni da 'yan uwana. Ni kuma ina da maitan rake. Da na gani sai na tsaye da shi. Mai rake kuma ya ce yana zuwa, da ya tsaya sai yana so ya ɗan rage ruwa. Ya je ya fitsari. Ban san me kai ido na ba, haka da ya gama fitsarin nan bai wanke hannu ba, bai yi tsarki ba, ba komai ba, kawai ya zo ya sa hannu a rake kawai wai.
Aka datsa.
Ya sa, ka san akwai ɗan ruwa a gefen rake, kawai ya fara yayyafa.
A ci daɗi.
Wato ba ki share gefen nan ba, kin sha fitsari kenan.
A ci daɗi, wannan sunan shi a ci daɗi. Ta ƙara kiran mai alewa ba ta da ko sisi.
To wallahi tun ranar nan rake ya fita a kaina. In na ga mutum na shan rake man kyama kawai, in na tuna cewa an yayyafa ruwan hannun dattin nan da ya yayyafa a kan raken. Kai, rake dai baya mun sha'awa kwata-kwata.
To Allah da ya kyauta. Masu kallo, shirin Zare da Abawa ne har yanzu yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa, kuma yau maudu'in mu muna yi ne akan tsafta, kuma muna fatan wannan kira da muka yi ga masu asibitoci da su kuma kansu masu jinya da kuma su kansu marasa lafiyan ya zama sun ji mu kuma za su gyara.
Amin.
Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, inda muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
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 Assalamu alaikum jama'a. Ni ne mai suna Ila Sani Kontongs daga jihar Gombe, wanda aka fi sani na da Kwantenan Yabo. Ina kira ga al'umma da kuma dukan jama'a mu zo mu kalli Mama Africa Hausa. Tasha ne namu kuma naku, tasha mai ingantarwa, tasha kuma mai bada farin ciki da salama. Yayin da nake samun wani Ƙalubala a rayuwa, in na zauna na kalli wannan tasha ina samun biyan buƙata, ina kuma samun farin ciki. Saboda haka nake gayyatan dukan al'umma mu zo mu kalli tasha na Mama Africa Hausa. Na gode.
Yawwa, myan sumantu Shaya Dauda daga Tafawa Balewa. Mya wutu konu tuman tumayal Mama Africa Hausa a tashar TSTV. Mya wutu kwatawan murgizar manna yalin ni konu wa virgi wusungini dingir wannan kyasu a yele ɗin wa virgi wusungini mya wutu kwatawan a manna yele. Yawwa, Mama Africa Hausa yanda cikakkun buni a ko tete do kyatli mya wulkitu manin a yelin. Haba murizar yanci kime kewi kwata a ɗin.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda za mu ɗaura kai tsaye daga inda muka tsaya. Ina muku barka kuma da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ka sha ruwa kuwa?
A to, ai baka bani ruwa na sha ba.
Idan ba a sha ruwa ba ana jika maƙogwaro.
Yawwa.
Ai zan tambaye shi ne inda ya sha, sai in tambaye shi kafin ya sha ya dai wanke hannu ko?
Idan na wanke hannu ne ya kamata, ya wannan na wanke hannu. Ai ko baka faɗa ba. Eh, kamun ma in shiga nan, in shiga studio nan ma na riga na wanke
Ai saboda ka san kai maƙoci na ne. Kin san an ce maƙocin mai akuya ya sai kura.
Sosai. Akwai damuwa.
Sai ya kama ta Sai ya kama tashi ya daure.
Akwai damuwa.
Ya gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah.
Ai ma zai fita ma, in zai fita ma sai ya ɗauki akuyan ma ya fita da shi.
Wallahi ya kuma
Bai kamata ya ba akuyan ma a gidan ba.
Saboda kaga kai idan na gani a wurin ka ya ishe ni, ni ma in gyara na. Saboda ka san ko da wani lokaci maƙoci da maƙoci akan samu wasu matsaloli waɗanda suke haifar ma iyalanku matsaloli ku ba ku sani ba. Kamar misali gidaje irin wanda ake barin ɗan lungu a tsakiya wanda ruwan wanka Yawwa, ruwan wanka in kika taɓo arewacin mu abubuwan ya fi yawa.
Musamman a arewacin mu gaskiya. Ana gini
Irin za ki ga gida nan gida nan sai a bar ɗan kwata haka wanda ruwa zai dinga wucewa. Idan an yi wanke-wanke ne ruwan ta nan ne, idan an yi wanka ruwan ta nan ne.
Wanka na bayi duka.
Kuma matanmu masu yin irin in an yi raguwan abinci ɗin nan sai a zuba ruwa a tukunya, in aka zo sai a kankare abun a watso shi, yawwa.
Yara ma ƙanana da basu iya amfani da bayi ba. Fitsari da su wannan duk aka
Duka yana tsakankanin gidanku, yana tsakankanin gidajenku ne. Maƙoci da maƙoci kuma babu zaman lafiya. Kaga babu yanda za a ce an gyara wannan wurin. Ya kamata a ce a kullum wannan yayi.
Wannan na jira wannan ya share, wannan na jira.
Sai kaga magana ta kai har gurin hukuma, wanda kuma hukuma bai kamata ta shiga wannan abun ba.
Abun kunya ne ma ai maganar tsaftan mutane har hukuma su shiga.
Abun kunya ne maganan tsaftan muhallinku a ce sai hukuma ta shiga.
Abun kunya ne gaskiya.
Ba Kada a zo kaga akwai wani da na taɓa gani, kwata ne ya haɗa su, irin kwata gida da gida, sai abin sai ya zama na rigima, saboda wannan shi yana cewa duk sanda aka tashi ni nake yin gyaran abin nan, kaza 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 kaza, ni nake zuwa in gyara kwatan nan. Yana da wata fitinannen ya da ta ɗauko tire tun daga cikin gida Tire da ka sani irin na mata masu na da tana tahowa tana fitowa sai a kan shi ta sauke tiren nan.
Allah sarki.
Kaga ina amfanin shi abun kuma daga nan sai wurin hukuma.
Gaskiya bai kai. Sai wajen hukuma.
In aka je wurin hukuma kuma za a ce akan kwata.
Kuma akan kuma magana na kan tsafta ne.
Kwatan nan shi yake kawo sauro da sauransu.
Yauwa, maganar da zan kenan, musamman sauro. Kwatan nan ne ke jawowa, ba komai ba.
Haka ne.
Tun za ka samu wani gidaje suna kiyayewa, suna komai, amma su lungun nan da suke tara ruwan kwata ɗin nan duk su suke jawowa. Kwatan nan kuma fa ba wani abu mai wuya bane maintaining ɗinsa.
A gyara, a kwashe a je a kai inda ya kamata a ce.
Iya shara ne fa. A ɗan masa hanyar da ruwa zai wuce.
Ai anguwa ma
Maimakon lungun nan ma, ina laifi ku a cikin makota ku haɗa kuɗi ku ɗan yi ku ɗan yi soakaway, ku ɗan yi rami a rufe sa.
Yi wani rami haka.
Ya dinga shiga da tun da dai an waye yanzu.
Yawwa. An waye yanzu.
An waye yanzu, in aka haƙa rami aka rufe, duk sanda ya cika sai a zo a buɗe, akwai masu kwashewa na musamman su kwashe.
Amma abun mamaki yanzu wai shekara 2021 har yanzu ana samun damuwan nan.
Akwai.
Kuma idan ka lura, duk ran da aka samu damuwan cholera a Najeriya, a arewa ake mafi samun damuwan nan.
To ai dole ne, za ki ga su da yake irin gine-ginen mu na can haka ɓangaren, za ki ga akwai irin katanga haka. Abin da ake ce ma katanga inda saman babu kwano a kai. Za ki ga ko wanki ne aka yi, za a yaɓa a sama. Ka wanke ne fa don Tsafta.
Tsafta. Kuma ka watsa.
Amma kuma an gama an watsa akan katanga.
An yi ba yi ba kenan ai. An yi ba yi ba.
Kin gani? Duk abubuwa ne wanda idan an duba, musamman wannan kwatan, shi yake kawo sauro a tsakankaninmu.
Kuda.
Kuma ya zo da ƙuda su zo su zama mana wani abu.
Mun yi maganar mata ma masu tara kwanuka abinci kamun a yi wanke-wanke ana a bar kwanuka su daɗe.
A gida.
To ka tara kwata.
Shi ma ya zo ya tsalle ya sauka.
Kwata ko ƙwari kuma da su kuɗa da su tsoro ba komai bane za su shigo.
Suka je suka taɓa gwata ɗin nan.
Suna sun taɓa gama kwata ɗin nan su sake dawo kan kwano.
A sake a zo kwano.
Wannan gaskiya ne. To yanzu a ƙarshe ina so mu yi kira akan 'yan kasuwa su ma don su gyara, saboda wasu abubuwan ko kuɗi ɗin nan da muke ansa daga hannu, ka ansa kuɗi daga hannun wannan ka ba wannan ka ba wancan, shi ma yakan haifar mana da irin wa'innan matsalolin, musamman aka zo wanda kan wa'inda su basu damu da wanke hannunsu ba A koda wane lokaci.
hannu ba.
Kaga kamar masu sai da nama haka, an ba su suna yanka, suna mu'amala da naman nan, an baka kuɗi ka ansa ka aje a ma'aji, idan ka tashi ka je a hanya kaga irin masu wa'inda Allah ya jarabce su da wani irin cuta wanda idan za ki ga kaman wani shashi na jikin mutum babu kyau, ko kuma irin ciwon siga ɗin nan wanda
Yanka nama, Kawai.
Zaka ɗan yi sadaka.
ki ga har za ka ɗan yi sadaka, su ma sun ansa da hannunsu. Kai kuma a matsayinka na ɗan kasuwa ya ƙara dawowa hannunka, ka ƙara ansa, ka yi mu'amala da kuɗin, kuma ka koma gida, ƙila tuwo ne aka baka ko wani abu, ka zauna kawai ka sa hannu ka fara ci.
An haɗa datti akan datti kenan. Wani ma ko ya wanke hannun ma, ruwan da zaka wanke hannun ma da shi, ruwan bata da tsafta fa duk ya
Duk
Ai ma akan masu sayar da naman ma ya kamata mu yi magana kai sosai.
lalace.
Saboda wannan nama da ka ɗauki kuɗin nan da ka karɓi da hannunka, ba wai ka sa wani abu a hannu ba, ka karɓi kuɗin nan da hannun nan, sai ka sake ka ajiye kuɗin na aljihu, kana ajiye kuɗin hannun nan ne fa, ba wai ka wanke shi ba, ka riƙe nama sai ka ci gaba da yanka.
Ka ci gaba da yankawa.
Ka sayar da nama.
To wayansu naman ma ba wai sai an sa wuta ba ne. Wayansu suna zuwa haka kawai, yara su dan ka san yara da irin kwaɗayin nan, sai su dan cire suna gasa sai su ci.
Za a dafa gasawa, za su ɗan steaming ɗin shi kaɗai sosai ana haka.
Sai su ci.
Killa wannan kuɗi na da wani ciwo Kai kuma ka ɗauki hannu ka
sosai a jikin shi.
Ka yanka nama.
riƙe naman nan sai ka yanka. Wajen su masu sayar da naman nan kuma fa, sai ka ga mai awara ya zo wucewa da hannun nan.
Za a
Awara nawa ne sai su sa hannu da hannun naman nan fa ba su wanke shi ba.
Gaskiya.
Su sa hannu.
Sun ɗaga wani awaran ya musu ƙarami, za su maida shi.
Ya yi ƙarami, sai su maida shi. Wani kuma wanda yake shi bai san ma abin da yake faru ba, bai san inda
Na ɗauko wani.
Ya ci.
ciwon ya zo ba, shi kuma ya je ya ɗauki wannan awaran da wannan ya ɗauki ɗin nan ya ci.
Yana kiyaye kanshi. Ya ci. Haka ne.
A gani irin wayannan abubuwa bai kamata
Gaskiya.
Ya kamata a ce,
ba. Ya kamata duk kowane sana'an da kake yi a rayuwar duniya, tsafta
shine na farko.
Idan kana sana'a yanzu, ni da nake nan, idan na zo office naka, na zo duk wani sana'an da kake, in baka da tsafta ne ba zan iya saya ba zan ma iya saya sana'a da kai ba, saboda ni ba zan sama da wanda yake da datti a jiki muna magana, wari bai bar ni na yi magana da shi ba.
Gaskiya ba daɗi. Sosai.
Sosai.
Na biyu, kai ma kanka baka kiyaye ba.
So ya kamata a dinga gyara duk wani sana'an da kake, in kana kasuwanci ne, kana asibiti ne, kana tukan mota ne, kowane kasuwa.
Hatta man kana tukin jirgin sama ya kamata ka yi tsafta.
Sosai ma.
Ko kana kan ruwa ya kamata a ce ka yi tsafta.
Ko mai zaman ofishi ma a ce baka zufa, baka wani zirga-zirga.
To dama wanda yake kan ruwa in bai tsafta ba, wa zai yi tsafta?
Wa zai
Shi da yake saman abin da ake tsaftan da shi. Ai ka san tun kafin a haifi maman mai sabulu balbela take fara.
Sosai.
To shi ya daɗe a bisa ruwa kuma ya ba zai yi tsafta ba?
Yawwa, ya kamata a ce kowa da kowa kawai ana tsafta.
Wannan gaskiya ne. To masu kallo, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Zare da Abawa na wannan sati. Kuma kada ku manta, wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya ko kuma wani maudu'i da kuke so mu tattauna a kan shi a cikin shirin Zare da Abawa, za ku iya zuwa kan shafinmu na Facebook inda za ku iya tura mana saƙon ban gajiya da kuma abubuwan da suke so mu tattauna ko kuma wani abu da kuka gani wanda ya kamata a ce an tattauna a cikin wannan shiri, za ku iya zuwa kan shafinmu na Mama Africa Hausa a Facebook sannan ku aje mana. Kuma kada ku manta, a har kullum mu da muka gabatar muku da shirin, Usaini Abdulkadir Dan Hajiya,
Alice Bwala 'yar Borno gatar Arewa.
Tare da Suleiman Tanko Ibrahim.
Muke cewa mu huta lafiya.
Shirin Zare da Abawa yake zuwa muku akan tashar Mama Africa Hausa.
TSTV, connecting your world.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Sunana Ahmad Haruna wanda aka fi sani da Shata, masoyin kallon tashar Mama Afirka Hausa. Ya ke ‘yar uwa, ya kai ɗan uwa, ya ku ‘yan uwana maza da mata na faɗin duniya ga baki ɗaya. Ku kasance da wannan tasha na Mama Afirka Hausa domin nishaɗinku ne, nishaɗinka ne, nishaɗinku ne, nishaɗin 'yan mata da samari, nishaɗin iyalan gida ga baki ɗaya. Ni ne naku, naki, naku, Ahmad Haruna Shata. Na gode.
Wayyo Allah mama na.
Wayyo Allah mama na.
In na ce muku mama na.
Sai ku bi ni ku ce mama na.
Mama na.
Mama na.
Mai share hawaye na. Mama na, mama na. Mai share hawaye na.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
TSTV Africa, connecting your world.
Daga Allah ne, muryata ba yin kaina ba ne, namiji ne, ni zan so a ce kusan haka. Assalamu alaikum masu sauraro da kallon wannan tasha mai inganci. Sunana Abba Abubakar wanda aka fi sani da Abban Waka. Ina kira ga al'umma da masoyana baki ɗaya na duniya, na faɗin duniya, Najeriya, Afirka da duniya baki ɗaya, su kasance da tashar Mama Africa Hausa domin faɗakarwa, nishaɗantarwa, kai har da ma ilmantarwa na cikin tashar
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Tasha 272.
TSTV Africa, connecting your world.